الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. Bayan haka, ‘yan uwa masu albarka, muna muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da haɗuwa da a cikin wannan yini mai albarka, yini na 15 daga cikin yini ko kuma kwanaki da yininnuka masu tsada a cikin wannan wata mai albarka mai alfarma, wato watan Ramadan. Yau shine 15 ga watan tara, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Maka zuwa Madina 1441 daidai, wanda ya zo daidai da 8 ko ga watan biyar shekara ta 2020 daidai miladiyya. Wannan shine darasinmu na 21 a cikin wannan sura mai albarka, sura ta biyu a cikin jerin surorin Alkur'ani, Suratul Baqara, wanda har yanzu ba mu gushe ba muna ƙarƙashin ayoyin nan guda biyu masu albarka, aya ta 155 da kuma aya ta 156, wanda za mu tashi ne akan fa'idodin wannan ainihin ayoyi ko kuma wannan ayoyi guda biyu. Haka ne, inda Allah Maɗaukakin sarki yake gaya mana cewa tabbas zai jarabce mu da abubuwa guda biyar, wanda muka lissafo wasu daga ciki da hadisi da muka kawo na Ibn Majah, wanda Imamul Albani ya inganta shi, cewa lallai Allah Maɗaukakin sarki ya yi alkawari in muna wasu abubuwa guda biyar to zai jarabce mu da wasu abubuwa guda biyar, wanda mun kawo hadisin ajiya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. To kafin mu ci gaba, mu tafi zuwa ga lissafo fa'idodin da suke ƙarƙashin wannan aya da darussan da za mu ainihin koya a ƙarƙashinta. Akwai tambaya guda ɗaya. Shine mai tambaya ke cewa, assalamu alaikum mala, akwai wata sallah da ake turawa a social media ta nisfu Ramadan, wato rabin Ramadan, wa in ya kai akwai wata sallah da ake yi, za a karanta ƙul huwallahu kafa 11 a kowace raka'a, to ya ingancinta? To Allahu alam, ba mu taɓa ji Annabi sallallahu alaihi sallama ya yi wata sallah ta musamman wai idan an kai rabin Ramadan ba, wata sallah ta musamman a cikin Ramadana. Babu wani hadisi ingantacce da ya nuna Annabi sallallahu alaihi sallama yana yin wata sallah ta musamman.
Har sallan ma ana karanta mata qul huwallahu kafa 11, wanda yana ta yawo a cikin social media. In ka duba WhatsApp, ka duba Facebook, zaka ga irin wa'innan suna yawo kamar yadda mai tambaya ya turo. To wannan ba shi da asali, ba a samu daga sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba yana yin wata sallah keɓantacciya idan rabin Ramadana ya zo kenan yau. Wai mutum zai yi sallan kowace raka'a zai karanta qul huwallahu kafa 11. Wannan daga jima ka san ma anzalallahu biha min sultan, Allah bai saukar da shi ba. Ya ƴan uwana musulmi, mu ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Duk abin da za mu yi shi mu dinga yin shi da dalili. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama shi aka saukar ma da Qur'ani, shi aka ce ya karantar da mu. Kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama bai karantar da sahabbansa irin wannan sallah ba, ba ta da asali. Asali ma irin wannan kirkire-kirkiren bidi'o'in yana iya rusa ma mutum azumin shi na watan Ramadan. Dan mu a nan musamman wannan ƙasa ta Najeriya, musulmanmu musamman wanda ba su da fahimta a cikin addini, duk lokacin da suka ga abu komai suna son abu romo-romo, komai su ji shi an sa mushi falala, ko da falalar bata inganta ba za ka ga dubban mutane sun yi riko da wannan abun suna yi. To wallahi dan mutane da yawa suna yi ba shi ba ne addini. Addini shine qala Allahu qala Rasul, me Allah madaukakin sarki ya ce, me manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, kuma ala fahmi salafi salih, akan fahimtar magabata na ƙwarai, akan fahimtar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Dan haka wannan bid'a ne, tuhuman Annabi sallallahu alaihi wasallama ne, ba shi da asali a cikin addini. Kuma idan mutum ya yi ma zunubi zai samu, zunubi zai samu don ka tuhumci Annabi ko kin tuhumci Annabi akan akwai wani sallah da ya ɓoye wanda ake a nisfu Ramadan bai kawo ba. To hadisai ne na ƙarya, kuskure ne ma ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi, kuskure ne wannan. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi gargaɗi a hadisai mutawatirai cewa man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. A wani ruwa ya ce inna kadhiban alayya laysa ka kadhibin ala ahadin, man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni fa yi min ƙarya ba kaman yi ma gama garin mutane ƙarya ba ne. Duk wanda ya min ƙarya to ya tanaji mazaunin shi a cikin wutan jahannama. Ya salam, ka san duk abin da za a danganta shi zuwa ga wutan jahannama mutum ya ji tsoron shi. Ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai sallah kaza, a karanta kafa kaza, alhali ba hadisi ba ne, ba aya ba ne, ba a samu daga sahabbai ba. In ka duba cikin tun daga qawaidi, ahalari, ishmawi, iziyari, har zuwa muktasar, har zuwa mudawwana, dukkan mazhabobin nan ba za ka samu irin wa'innan sallolin ba. To a ina muke samowa da Allah ya uwana musulmi? To mu yi haƙuri, mu tsaya, mu takaitu akan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya sauka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah bai bar duniya ba sai da ya isar da saƙon, ba abin da ya rage wanda bai isar ba. Kuma biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama shine za a karɓi bautanka. Sharaɗi na karɓan ibada akwai al-ikhlas da kuma al-mutaba'a, tsarkake niyya da kuma bin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk ibadan da aka yi ta ba irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, Allah ba zai karɓa ba. Muna yawan buga misali da wannan mutumin musi'us sala, wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana zaune a masallaci, mutumin ya zo yayi sallah, yayi sallah bubububu kawai ya tashi, sai ya je ma Annabi sallallahu alaihi wasallama sallama ya ce assalamu alaikum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa alaikumus salam, izhab fatusalli fa innaka lam tusalli. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa alaikumus salam, amma ka koma kai sallah dan ba sallah kai ba. Me yasa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga ba haka ya koyar da sallah ba, sai ya ce ma mutumin ya koma ya yi sallah dan bai yi sallah ba. Me yake nunawa? Allah bai karɓa ba kenan. Yanzu da ba dan Allah ya taimake shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wurin ba, me zai yi tsammani? Zai yi tsammanin yayi sallah kuma Allah ya karɓa. Sai ranar tashin kiyama ya zara ido, aikin ya zama haba'an mansura. Allah ya ce ba zai auna aikin ba. Kai kana tsammanin kayi sallah bacin ba irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam kai ba. Kayi azumi ko kin yi azumi ko na yi azumi amma ba irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuna tsammanin Allah zai karɓa? Allah ba zai karɓa ba.
Wannan ya ishe mu misali. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka koma kai sallah, ba sallah kai ba. Kenan Allah bai karɓi sallan ba dan bai yi ta yanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar ba. To mu takaitu akan karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, shine zaman lafiyar mu. Mu daina dora ma kanmu wahala. Wasu wahalhalu ne kawai wanda ma anzalallahu biha min sultan, ba Allah ya saukar ba, ake cusa su a cikin addini, mutane kuma su yi riko da su. Allah madaukin sarki ya samu dace. Ita bid'a shine mutum ya kirkiri wani abu wanda ba shi da magabaci a kai. A lugance ana kiran ikhtira'un ala ghairi misalin sabiq, ita ce bid'a. Mutum ya kirkiri wani abu wanda babu wanda ya riga shi, shi ake kira bid'a a lugar larabci. A shar'ance kuma shine mutum ya yi aiki sabanin irin aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya zo da wani abu wanda ba Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ayi ba. To in mutum ya yi wannan, Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana ba zai karɓa ba. Ya ishe mu in muka karanta ƙarshen Suratul Kahfi. Allah maɗaukakin sarki ce ba zan ba ku labarin wasu mutane da suka yi asaran aikinsu ba. Alladhina dalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Gashi nan sun bata mulkan su lokaci a nan duniya, suna tsammanin wai su aikin ibada suke yi, suna tsammanin aikin kirki suke yi. Allah ya ce wallahi wa innan fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. Ran tashin kiyama ba za mu auna aikin su ba. Za a kawo ma'auni, ai za a kawo scale da za a yi weighing ayyukan mutane. To duk wanda aikin shi bai yi kama da na Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ba za a auna ba ma, dan Allah bai karɓa ba. To Allah bai karɓa ba. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan sallah mu kiyaye ta. Ma anzalallahu biha min sultan, wallahu a'lam. Allah madaukakin sarki ya samu dace. To Allah madaukakin sarki a cikin wannan aya mai albarka, ayoyi guda biyu, aya ta 155 da ta 156, da Allah ya rantsuwa ya ce tabbas wallahi zan jarabce ku da tsoro da yunwa da tawayan dukiya da tawayan rayuka da tawayan 'ya'yan itatuwa, amma ina ma masu haƙuri bishara. Su wane ne? Su ne wanda idan musiba ta same su suna mai da ita zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. To malaman tafsiri mun ji maganganun Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu da maganar Imamu Shafi'i, kamar yadda Imamu Al-Qurtubi ya kawo mana a cikin Aljami'u li Ahkamil Qur'an wurin wathamarat ɗin nan. Wasu suka ce albarka Allah Maɗaukakin sarki zai cire a cikin abin da ake nomawa. Wasu suka ce ma ana nufin mutuwan 'ya'ya, mutuwan 'ya'ya. To malamai magabata sun yi fassara daban-daban, amma dukkansu sunansu jarabawa da ibtila'i, sunansu jarabawa. To daga cikin abin da za mu koya ƙarƙashin wannan ayoyi guda biyu masu albarka, fa'ida ta farko, ibtila'ul ibadi bima zakara Allahu min al-khawf, ainihin jarabtan bayi da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ambata cewa na tsoro, wani abu na tsoro kaɗan ba da yawa ba, kaɗan ba da yawa ba, don inda yawa ne ba za mu iya ɗauka ba, ba za mu iya ɗauka ba. Inda yawa ne shine muka ba da misali, mutuwa mutum zai yi kawai, shine misalin busan ƙaho da za a yi lokacin da kowa wanda ya rage a duniya zai mutu. Kaga ana busa ƙaho saboda firgici na tashin kiyama. Shi yasa Allah madaukakin sarki farkon Suratul Hajji yake gaya mana, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un azim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna 'adhaballahi shadid. Ya ku wanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah madaukakin sarki. A ya ku mutane gabaki ɗaya kenan, ya ayyuhan nasu, Allah madaukakin sarki ya ce ku ji tsoron Ubangijinku. Inna zalzalata sa'ati, lallai girgiza da firgici da tashin hankali na tashin kiyama, lallai abu ne wanda yake tabbatacce a wurin Allah Maɗaukakin sarki, abu ne mai girma a wurin Allah. To Allah ya ba mu misali, ya ce yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, ranan da zaka ga kowace mai shayarwa tana jefar da abin da ta shayar. Mujiba soyayya da yake tsakanin mahaifiya da ɗa ko mahaifiya da ‘yarta, babu wata irin soyayya wanda tafi girma fiye da soyayyar mahaifiya zuwa ga 'ya'yanta. Babu, babu. Soyayya ce mai girma. To amma mahaifiya da take shayar da ɗanta za ta cire ɗanta yarda, saboda me? Saboda tsoro da firgici na wannan Ainihin alama na tashin kiyama, na girgiza na tashin kiyama. Wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha. Haka kowace ma'abociyar ciki wacce take ɗauke da ciki za ta yi barin wannan cikin. To ka jiba wannan tashin hankali. Ai alkhawfu kenan, shine tsoro, tsoro. Dan haka Allah Maɗaukakin sarki ke siffanta mana wanda suka yi imani da Allah Maɗaukakin sarki. Su wanda suka yi imani da Allah, lokacin da mala'iku za su sakko, lokacin da mala'iku za su taho don su ɗauki ransu ma, za su ba su haƙuri ne, za su ce kak ku ji tsoro. Tsoro shine akan abin da za ka tarar baka san me zai faru ba, shine alkhawf. Abin da za ka tarar baka san me zai faru ba. Shi yasa in mala'ikun rahama suka zo don su ɗauki ran muminai, Allah Maɗaukakin sarki yake gaya mana: innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ika alla takhafu wala tahzanu. Idan mala'ikun suka zo sai su ba su haƙuri don kar su ji tsoro, ce kada ku ji tsoron abin da za ku tadda, alkhairi ne, ni'ima ce ta fi ta duniya. Wala tahzanu, sannan abin da za ku bari na 'ya'yanku da matanku da 'yan uwa, kar ku yi baƙin ciki, Allah zai kula da su. To duk wanda suka yi imani, yayin da suka zo mutuwa, abin da ake gaya musu kenan. Muhalli shahid, za su ce musu Allah ta khafu, kar ku ji tsoron abin da zai faru nan gaba. A'a, to me yasa muke tsoron coronavirus yanzu? Ba dan kar mu sha wahala ba ne? Kar ta kama mutum, mutum ya sha wahala shine ai. Kar mutum ya sha wahala ko muna tsoron mutuwa dan ba mu shirya ba shine. Duka duniya kowa ya kiɗime, ba wanda yake so ya tafi, kowa ya rikice. To wannan shine tsoro. To ai kaga wannan kaɗan ne daga cikin abin da in Allah Maɗaukakin sarki ya ga dama zai iya jarabtar mu da shi na tsoro. Amma duk da haka wasu malaman tafsiri suka ce tsoro ana nufin tsoro na abokan gaba, tsoro na wa'inda suke ba musulmai ba, wanda in muka bar addinin mu Allah zai cusa mana tsoron su, zai jarabce mu da tsoron su. Walju'i, a cikin wannan ayan za mu fahimta cewa Allah Maɗaukakin sarki in ya ga dama zai iya jarabtan bayi da yunwa. Kuma duk ƙasar da yunwa take, to wallahi ɓarna da fasadi zai fi yawa a cikin wannan ƙasar, domin mutum zai iya yin komai saboda ya samu abincin da zai ci. Me yasa ake samun kidnappers? Me yasa ake samun masu kashe mutum? Kashewa fa zai a biya shi kuɗi. Me yasa ake samun irinsu? Saboda yunwa, saboda talauci. To amma kuma fa bai zama hujja a kansu ba. Allah maɗaukin sarki in ya jarabce ka da talauci, yana so ya ga za ka yi haƙuri ne, ko za ka tafi ka kashe wani, ko za ka tafi ka yi sata. Jarabawa ne shi kan shi talaucin. To Allah maɗaukin sarki yana da dama ya jarabce mu da yunwa, ko kuma in ka ci abinci ka ƙi ƙoshi, ka ji abincin babu albarka, Allah ya cire albarkan a ciki. Tawaya na dukiya, dukiyoyi su ta salwanta. Tawaya na rayuka, kamar halin da muke ciki a wannan ƙasa tamu, Allah maɗaukin sarki ya jarabce mu da mutuwar manya-manyan mutane. In ka ji ba irin su ƙasashenmu na Kano, Zamfara, ina za ka ga mutane manya-manya Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauke su. Ina muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu. Wasamarat, da 'ya'yan itatuwa, wanda Imamu na Shafi'i rahimahullahu, kamar yadda Abi Abdullah Muhammad bin Ahmad al-Ansari al-Qurtubi ya kawo, ya ce Imamu Shafi'i ya ce Allah maɗaukin sarki zai cire albarka a cikin tsirrai. To duka wannan yana fahimtar da mu a ƙarƙashin wannan aya, in Allah ya ga dama zai iya jarabtan bayi da wannan. Wa minha, abu na biyu da za mu koya a cikin wannan ayoyi guda biyu masu albarka, annan nasa yanqasimuna inda al-masa'ib ila qismaini. Mutane sun kasu kashi biyu a yayin jarabawa. Duk lokacin da musiba ta zo, mutane suna kasuwa kashi biyu. Sabirun, akwai mai haƙuri, mai dangana akan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar na musiba, akan abin da Allah ya saukar akan shi na jarabawa. Wa sakhidun, akwai mai fushi akan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar mushi. To da wa zai yi fushi? Da Allah Maɗaukakin sarki, ko da halin da yake ciki da ɓarnar da yake yi? To dole ana kasuwa kashi biyu, wasu su faɗi magana mai kyau, wasu su faɗi magana mummuna. Wasu su yi imani da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar daga Allah ne, mu yi haƙuri, mu bi karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wasu kuma a'a, sai su yi fushi, su bi karantarwa na shaidan.
Hakika ya zo a cikin hadisi ingantacce, wanda hadisi ne wanda Imamu Tirmidhi ya fitar da shi, haka Imamu Ibn Majah ya fitar da shi, hadisin Sa'ad bin Sinan, wanda Imamu Al-Albani ya inganta shi a cikin Silsilatu Sahiha. Yake cewa marradiya, duk lokacin da bala'i, annoba, jarabawa na Allah ya sauko, duk wanda ya yadda, falahur rida, sai Allah Maɗaukakin sarki ya yadda da shi. Eh, mun yadda wannan jarabawa na annoba da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar, ya Allah, kai ne ka saukar da ita. Dan me? Dan mu gyara halayenmu, dan ka jarabci imaninmu, dan mu dawo mu koma zuwa gare ka. A'a, wannan jarabawan da Allah Maɗaukakin sarki ya kawo, gidajen giya nawa aka kulle, gidajen caca nawa aka kulle, musamman a ƙasashe wanda suke manya-manya, wanda in aka ce mutum ya je kulob ma ba zai je ba, da kuɗi ba zai je ba. Me yasa? Tsoron Allah ne? A'a, ba tsoron Allah ba ne, tsoron mutuwa yake yi, tsoron mutuwa. To kaga in Allah ya ga dama sai saukar da abin da idan ƙur'ani da hadisi ba su yi maka wa'azi ba, sai zamani ya maka wa'azi. Dama haka ne, idan baka ji ƙala Allahu ƙalar Rasulu ba, to lokaci na zuwa shi kanshi lokacin sai ya maka wa'azi. Sai Allah maɗaukin sarki ya sabbaba wani abin da in baka bi Allah da manzon shi ba, to za ka bi ainihin abin da ba su ba. Wa man sakhita, duk wanda ya fushi da kaddaran Allah Maɗaukakin sarki, falahu sakhtu, yana da ainihin fushi daga wurin Allah Maɗaukakin sarki. Fasabru alal masa'ibi wajibun. Malam ya ce ya ku ƴan uwa, yin haƙuri akan musibu wajibi ne. Allah Maɗaukakin sarki zai iya jarabtanka a rayuwa daban-daban daban. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama dukkan lokacin da abin damuwa ya zo sai ya koya mana addu'a, sai mu ce alhamdulillahi ala kulli hal. Godiya ta tabbata ga Allah akan dukkan halin da muka samu kanmu. Kar ka sake ka faɗi wata magana mara kyau, kar ka sake ka faɗi mummunan magana ko ki faɗi mummunan magana, maganan da za ta sa Allah maɗaukin sarki ya ƙara fushi da mutum, kuma wannan azabin maimakon ta ragu sai ta ƙaru. Waqad zakara al-ulama'u anna lil insani inda al-musiba arba'atu maqamat. Malamai sun ambato, sun koya mana cewa lallai mutum yayin musiba akwai wasu matsayi, matakai guda huɗu. Al-muqamul awwal, mataki na farko, as-sabr, yayi haƙuri idan musiba ta zo. Shi yasa Allah ya ce ai wa bashiris sabirin, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masu hakurin nan kai musu bishara. Kenan akwai mafita, akwai mafita, akwai lada. Allah ba mantawa yayi da su ba, Allah yana sane da su. Amma me yasa Allah ya musu haka? Saboda ya jaraba su, ya jaraba imanin su. Mun kawo aya jiya, Allah madaukakin sarki yana gaya mana zamuna tsammanin wai dan mun yi imani Allah madaukakin sarki ba zai jarabce mu ba. To ya jarabci ma waɗanda suka zo kafin mu, don haka dole sai Allah ya mana jarabawa. Matsaya ta biyu, arrida, bayan ka yi haƙuri kuma ka yadda wannan abin daga Allah Maɗaukakin sarki ne, wanda wannan shine abin da ya dace. Sai matsaya ta uku fa, ashukuru, ka gode ma Allah Maɗaukakin sarki. Bi an yashkura Allah ala musiba, ka gode ma Allah Maɗaukakin sarki akan wannan musiban. Bi ma'ana kar ka sake ka faɗi wata mummunan magana, ce Allah baya son mu, Allah kaza kaza kaza. Wannan ko kaɗan baya fitowa daga bakin mumini. Mumini wanda ya imani da Allah 100% baya irin wannan mummunar maganar. To yayi haƙuri ya gode ma Allah akan wannan musibar. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana ce alhamdulillahi ala kulli hal, mun gode ma Allah a cikin dukkan halin da muka samu kanmu. To sai Allah ya ji tausayin mu, sai ya cire mu daga cikin halin da muke ciki. Sai matsaya ta huɗu, kaga wancan ukun duka sun halatta, amma na hudun fa shine aka hana, shine mutum yayi fushi. Wannan huwa muharramun bal min kaba'ir dhunub, yana daga cikin ma manya-manyan laifuffuka. Abu ya same ka na bakin ciki, mutum ya dinga hauka, mutum ya dinga dukan jikin shi, mutum ya dinga faɗin wasu maganganu wanda zaka ce anya wannan ko musulmi ne, anya wannan musulmi ne, ya imani da Allah Maɗaukakin sarki kuwa.
Anya wannan akwai alamun addini a tare da shi? In muka ɗauki misali, in musiba ta samu mutum, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana laisa minna man daraba al-hududa, baya tare da mu wanda in bala'i ko musiba ta zo, jaraba ta zo, zai dinga dukan kanshi, yana dukan fuskan shi. Wa shaqqal jiyub, wani ya yaga kayan shi, musamman in aka yi mutuwa, ya yaga jikin shi, ya yaga kayan shi. Wa da'a bi da'awal jahiliyya, kuma ya dinga magana irin maganganun jahiliya, mutanen da mun shiga uku mun lalace. A'a, ba mu shiga uku ba, ba mu lalace ba. Mu mai da al'amarin zuwa ga Allah maɗaukin sarki, Allah zai ba mu mafita. Shine da'awar jahiliya. Kana ganin babu wanda zai iya maka, Allah ba zai iya maka ba. Yana daga cikin abin da za mu fahimta a cikin wannan ayoyi guda biyu masu albarka, albushra lissabirin, bishara ga wanda suka yi haƙuri akan jarabawar Allah Maɗaukakin sarki. Da haka muke kiran 'yan uwa, wannan musiba da muke ciki mu yi haƙuri, mu dinga faɗin maganganu mai kyau, kar mu dinga aibanta shugabanni, kar mu dinga zagin su. In muka zage su, muka aibanta wani, muka jingina abun zuwa ga wani, sai Allah ya ban mu da dabaran mu. Wallahi sai Allah ya ban mu da dabaran mu. Su da muke zagi muke tsine musu, sai Allah ya ƙara karkatar da zukatansu su yi ta zaluntar mu. Shine dama shi yasa za mu ji aya ta gaba, ai aka hana tsinuwa, aka hana la'anta. Ko ɗanka ne in ka tsine mishi, wahalan kanka za ta dawo. Kana tsine ma ɗanka kace Allah ya tsine mishi, duk abin da ya kwaso ina za a zo? Kanka zai dawo. To haka shugabanni, duk lokacin da aka tsine musu, aka la'ance su, ake zagin su, to sai zukatansu su ƙara ƙeƙashewa. Maimakon a yi ma mutum addu'an shiriya, an mishi addu'a na ɓata. To in Allah ya karɓa shi kenan, daga nan har ƙarshen lokacin da zai sauka sai ya zanto zaluntan ka yake yi. Sai abin ma ya dinga ƙaruwa, ya dinga ƙaruwa. Abin da har yanzu ba mu fahimta ba kenan mafi yawancin mu a ƙasar nan da muke rayuwa tamu ta Najeriya. La'anta da zagi da tsinuwa baya ƙara ma ko shugabanni komai sai lalacewa, sai lalacewa. Me za ka yi? To me ya kamata ka yi in an zalunce ka? Ka miƙa ma Allah Maɗaukakin sarki. Ko kana gani Allah ba zai iya kwatan maka ba ne? Ka ce ka bar mutum da Allah, Allah ya yi maganin shi, shikenan. Amma ka yi tsinuwa ko ka yi zagi ko ka yi la'anta, wannan ko kaɗan ba shi daga cikin manhaji na Annabi sallallahu alaihi wasallama, baya daga cikin tsari na karantarwa magabata na ƙwarai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gargaɗi sahabbai sosai akan irin wannan. Kuma ga malamai na sun rubuta mana littattafai daban-daban daban-daban akan alaƙa yadda ya kamata ya zama akan da shugabanni da mabiya, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisai ingantattu da yawa yayi magana ce duk wanda Allah Maɗaukakin sarki ya shugabantar mishi da shugabancin al'umma ta ya tsananta musu, ya Allah ka tsananta mishi. Wannan ma ya isa addu'an Annabi wanda karɓaɓɓiya ce. Wanda kuma Allah ya bashi shugabancin al'umma ta ya tausaya musu, ya Allah ka tausaya mishi. Wannan addu'an Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ta. To don haka kai menene naka? Ka yi addu'a. In za ka mishi addu'an shiriya, ka mai addu'an shiriya. In ba za ka yi addu'an shiriya ba, ka yi shiru. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda ya imani da Allah madaukakin sarki da ranar lahira, in zai yi magana ya faɗi alkhairi ko ya shiru, ko ya shiru. In ba za ka yi addu'an shiriya ba, alal aqalla ka kama bakinka. Wannan shine abin da ya fi cancanta a gare mu. Amma duk abin da muke jingina shi zuwa ga wani, to sai Allah maɗaukakin sarki ya ban mu da dabaran mu ya gani. To daga cikin abin da za mu ainihin fahimta a cikin wannan, lalle yana daga cikin siffofin masu haƙuri tafwidu amrahum ila Allah bi qulubihim, mayar da al'amarin su zuwa ga Allah maɗaukakin sarki da zukatansu, wa alsinatihim, da kuma halsunansu, idza asabatuhum masa'ib, in musiba ya same su. Dan haka da Allah ya ce wa Bashir sabirin, Allah yana mai haƙuri bishara, sai ya ce su waye? Allah ya gaya mana allazina idza asabatuhum musibatun, wanda su ne in musiba ta same su sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan hadisai sun tabbata, hadisai ingantattu, wanda in muka duba Abul Fida Alhafiz Ibn Kasir al-Dimashqi ya kawo mana hadisai wanda suke ingantattu na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Akwai hadisin da Imamu Muslim ya rawaito, wanda mun fara kawo shi jiya, hadisin Ummu Salma. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min abdin tusibuhu musibatun, babu wani bawa wanda wani musiba ko jarabawa za ta same shi, fa yaqulu, sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, lallai daga Allah muke kuma ga Allah za mu koma. In ya faɗi wannan sai ya ƙara ya ce Allahumma ajirni fi musibati, ya Allah ka bani lada a cikin wannan musiban, wakhluf li khairan minha, ya Allah ka canza mun mafi alkhairi. Illa ajarahu Allah fi musibati, face Allah madaukakin sarki ya bashi ladan wannan musiba, haƙurin da yayi, wa akhlafa lahu khairan minha, kuma Allah ya ƙara mushi ya canza mushi mafi alkhairin wannan musiba, wannan jarabawa din. To akwai hadisai ingantattu da suka nuna mana haka. Haka akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda Ibn Majah ya fitar da shi, yake cewa ma min muslimin wala muslimatin yusabu bi musibatin, babu wani musulmi namiji ko musulma mace wanda wani musiba zai same ta ko ya same shi, fa yadhkuruha, sai ya ambaci wannan abun ko ya tuna abun, wa in dala ahaduha, ko da lokacin yayi nisa sai ka tuna wani abin damuwa da ya taba damunka, to kar ka faɗi magana mara kyau, sai ka yi istirja, ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai ka faɗi wancan addu'a, ce ya Allah ka bani ladan wannan musiban, ka canza min da mafi alkhairi, sai Allah madaukakin sarki ya karɓa, sai Allah madaukakin sarki ya canza maka da mafi alkhairi. To sai abu na gaba da za mu fahimta shine Allah madaukakin sarki bayan wannan sai Allah madaukakin sarki ya ce ga abin da mutum zai faɗa. Kaga a can an nuna mana siffansu, su ne wanda suke cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai na biyar shine na ƙarshe, shine wanda musiban ta same shi, to ga abin da zai faɗa. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa da kanshi, ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan ya tabbata gashi na a sunna na Annabi sallallahu alaihi wasallama abin da mutum zai faɗa. Shi yasa koyaushe mutum ya dinga tunanin alkhairi ga Allah Maɗaukakin sarki. Yanda kake tunanin Allah Maɗaukakin sarki, haka Allah zai zo maka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a cikin hadisi, hadisul qudusi, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ana inda zanni abdi bi, lalle ina nan a zaton yanda bawa na ya ɗauke ni. In ka ɗauka Allah Maɗaukakin sarki zai iya biya maka buƙata, to a haka zaka samu Allah. In ka ɗauka ko kin ɗauka ko mun ɗauka Allah ba zai iya biya mana buƙata ba, a haka za mu sami Allah Maɗaukakin sarki. Da haka koyaushe mu dinga kyautata zato ga Allah Maɗaukakin sarki. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. To ya malam, menene makomansu? Aya ta 157, wa'inda suka yi irin wannan, me Allah Maɗaukakin sarki zai musu?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
To Allah Maɗaukakin sarki yake gaya mana wa'innan wa'inda in musiba ta same su, jarabawa ɗaya daga cikin jarabawoyin da Allah Maɗaukakin sarki ya lissafo guda biyar ya same su, suka mai da al'amarin zuwa ga Allah, suka yi haƙuri, to Allah Maɗaukakin sarki ya ce ula'ika, irin wa'innan mutanen, alaihim salawatu min rabbihim, akwai ainihin yabo. As-salat a nan ana nufin lugatan ana nufin addu'a. To amma a wurin Allah Maɗaukakin sarki, salatin Allah Maɗaukakin sarki ga bayi shine yabon Allah, at-tana'u alaihim. Allah Maɗaukakin sarki zai yabe su, suna da wani yabo na musamman min rabbihim, daga wurin ubangijinsu, wa rahmatun, da wata rahama ta musamman daga wurin Allah Maɗaukakin sarki. Kaga ga yabo, sannan ga rahamar Allah Maɗaukakin sarki. Na uku fa, wa ula'ika humul muhtadun, kuma su ne wa'inda suke shiryayyu a nan duniya, shiryayyu a ran tashin kiyama. Kaga sun tattara abubuwa guda uku manya-manya. Ga yaban Allah, salawatullah, wanda malamai sun yi fassara daban-daban, amma abin da ya fi ana nufin shine a sana'ullahi alaihim, yaban Allah a gare su. Shi yasa in muka ɗauki hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko kuma mu fara da aya suratul Ahzabi da Allah ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Da Allah Maɗaukakin sarki da mala'iku suna ma Annabi salati, ya ku wa'inda kuka yi imani Ku yi salati kuma ku yi sallama ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. To kaga menene salatin Allah da zai yake mabawa? Salatin Allah ga bawa shine ya yabe shi, ya mushi rahama, kuma ya shiryar da shi. Yaban Allah Maɗaukakin sarki a gare shi. Salatin mala'iku kuma shine su neman maka gafara a wurin Allah, su neman maka. Mu kuma salatin mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallama shine wanda manzon Allah ya koya mana, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, har zuwa ƙarshe. To qauluhu ta'ala, faɗin Allah Maɗaukakin sarki da ya ce ula'ika alaihim salawatun, irin wa'annan mutane suna da yabo na musamman, min rabbihim, daga wurin Ubangiji, wa rahmatun, da wata rahama ta musamman. Al-isharatu ila, ana nuni ne zuwa ga allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wanda za su samu wannan tagomashi, wannan garaɓasa daga wurin Allah har kala uku. To su ne wanda in musiba ta same su sai su ce mu daga Allah muke kuma wurin Allah za mu koma. Ba ganganci suke yi ba, ba in ahalin zikiri sun faɗa musu abu su ce ai ƙarya ne ba. Mutum ne fa, shi ba likita ba, shi ba komai ba, amma aka gaya mashi akwai cuta kaza sai ya ce kai ƙarya ne da Allah, wannan ƙarya ne, ƙarya ne. Haka kawai zaka ji ya ƙaryata kai tsaye, kamar ya ana mashi wahayi, kamar ana mai wahayi, sai ce kai da Allah wannan ƙarya ne. Me dalilinka? Babu, ba da dalili. To su wanda suka yi imani za su ce daga wurin Allah ne, to su ne za su samu wannan. Kuma waja'at bi lafzil ishara lil ba'id, sai ya zo da lafazin ishara wanda yake nuni abin na can nesa, lidilalati ala uluwi martabatihim, dan ya nuna maka suna da tsananin ainihin ƙololuwan daraja a wurin Allah. Sai Allah ya ce ula'ika, bai ce ha'ula'i ba. Duk da ana gama maganar su aka kawo wannan aya din, sai Allah bai ce ha'ula'i ba. Ha'ula'i wanda suke kusa kenan, amma aka ce ula'ika saboda a ja hankalinka, a nuna maka martabansu da ɗaukakansu. Sai Allah ya amfani da ismul ishara lil ba'id, a nuna maka matsayinsu a wurin Allah Maɗaukakin sarki. To salawat, kamar yadda muka faɗi, ikhtalafa ulama'u fi ma'anaha, malamai sun yi saɓani wurin ma'anan menene salatin da Allah zai musu. Sai dai zance mafi inganci, abin da ake nufi as-sana'u alaihim fil mala'il a'la, Allah Maɗaukakin sarki zai yabe su a can sama a wurin mala'iku, wane dan wane jikan wane ina yaban shi. Allah zai ambace shi, Allah zai ɗaukaka ambatansu, ya ɗaukaka sha'aninsu. Faɗin shi kuma da ya ce wa rahmatun, da rahama ta musamman, kaga an haɗa shi ne da salawat min rabbihim, ga yabo ga rahama. Allah ce ula'ika humul muhtadun, wa innan su ne shiryayyu. Kaga Allah da kanshi ya ce wa innan su ne shiryayyu, ai ihtadu ila tariqil haqq, su ne wanda suka bi hanya ta gaskiya. Fa inna hadha al-kalam alladhi yaqulunahu ma'a as-sabr huwa al-hidayah, maganan da suke faɗi mai kyau tare da yin haƙuri akan halin da suka samu kansu a ciki shine ake nufi da shiriya. Bi ma'ana sun bi abin da Allah da manzonsa suke so, sun bi Allah Maɗaukakin sarki, sun bi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar na cewa in musiba ta samu a yi haƙuri, a yi haƙuri, a nemi lada a wurin Allah Maɗaukakin sarki, a faɗi magana magana mai kyau. To za mu fahimci abubuwa guda huɗu a ƙarƙashin wannan aya. Fa'ida ta farko, bayanin hikimar Allah mabuwayi da ɗaukaka akan jarabtan bayi. Kenan yana jaraba bayi ne don su gode masa, don kuma su samu yabo da rahama da shiriya daga wurin shi, shi yasa yake jarabta su. Ba Allah yana jarabta mu ba ne don baya son mu, a'a, ko kaɗan. Sai abu na biyu, girman ladan masu haƙuri, tunda suna da wannan abubuwa guda uku wanda Allah maɗaukakin sarki bai sanya su ba sai ga masu haƙuri. Sai abu na uku, tabbatar da rahamar Allah Maɗaukakin sarki cewa akwai ta, sifa ce haƙiƙiya thabita lillahi, tabbatacciya ga Allah Maɗaukakin sarki. Biha yurhamu man yasha, da wannan rahamar ne Allah Maɗaukakin sarki yake jin kan wanda ya ga dama, wanda ya so, min ibadihi, daga cikin bayinsa. Kuma na daga cikin alamun rahamar Allah, Allah Maɗaukakin sarki ya ni'imtar da mu.
Kuma ya tunkuɗe mana abin da yake cutarwa. Ni'imar Allah Maɗaukakin sarki ya baka lafiya ni'ima ce. Ya sa ka wayi gari lafiya shi kanshi ni'ima ne. Allah Maɗaukakin sarki ya baka ikon bauta masa, wannan kanshi ni'ima ne. Wani yana nan lafiyan shi kalau amma bai bautan Allah. Wani yana nan lafiyan shi kalau, lafiyan ta kalau, ba wani uzuri, kuma baya azumin, ba zai yi ba. To kaga yana daga cikin ni'imar Allah Maɗaukakin sarki mafi girma ka tsinci kanka a cikin addinin musulunci. Sannan yana daga cikin ni'imar Allah ka samu kanka akan wanda suke shiryayyu, wanda shiriya tana hannun Allah Maɗaukakin sarki, shiriya ta datarwa, ka dace akan abin da kake yi, ni'imar Allah Maɗaukakin sarki ne. Kaga kana kiyaye farillan Allah Maɗaukakin sarki ba dabaran ka ba ne, ni'ima ce ta Allah Maɗaukakin sarki. To yana daga cikin abin da za mu ainihin fahimta na ƙarshe shine affana'u ala sabirin, su ma yabo ga masu haƙuri, yabo ga masu haƙuri. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya ce suna cikin shiriya, kuma an yi bayanin shiriya a baya. Akwai shiriya ta shiryarwa a nuna hanya, hidayatud dilala wal irshad, akwai kuma hidayatud tawfiq. To kaga wannan duka Allah Maɗaukakin sarki sai ya tattara musu. Allah Maɗaukakin sarki ya gaya musu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isar, kaga sun samu hidayatul dilala wal irshad. Dacewa kuma shine sai su ɗabbaka abin da Allah da manzonsa suka ce a yi, ta hanyar misaltuwa da abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so da kuma nisantan abin da Allah baya so, biyayya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da koyi da shi, da kuma nisantan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a bari. To wannan shine bayani game da sakamakon waɗanda suke yin haƙuri idan musiba ta samu. Ashe ya ku jama'a, in muna so mu shiga cikin wannan darajoji guda uku, Allah ya yabe mu, Allah ya ɗaga darajar mu, Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaga matsayin mu, to in musiba ta samu mu maida ta zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Muna son jin kai da rahama da tausayin Allah ya yaye mana abin da muke ciki, mu maida al'amarin mu zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Muna son shiriyar Allah Maɗaukakin sarki, Allah ya datar da mu akan abin da yake daidai, to mu bi Allah Maɗaukakin sarki, mu dinga maida al'amuran mu zuwa gare shi, sai Allah ya shiryar da mu, ya ba mu mafita. Amma duk lokacin da muka ce mu dubaran kanmu, ko abu ya samu mu jingina shi zuwa ga wani, mu nuna Allah Maɗaukakin sarki bai da hannu a cikin wannan abin, to ya zama kenan muna zaman kanmu, ya zama kenan mun wofintar da Allah Maɗaukakin sarki. To in abu ya samu mu dinga istirja'i, muna cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kuma ba da baki ba, har zuciya a samu a aikace haka muke. To shine sai mu samu wa'innan falaloli manya-manya da Allah Maɗaukakin sarki ya lissafo guda uku. Mu samu yaban Allah wanda shi muke buƙata, jin kai da rahmar Allah ita muke buƙata, shiriya ita muke buƙata, ita muke buƙata. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Muna da sauran lokaci? Na'am, muna da minti 7. To malam, karanta mana ayar. In so Allah ya kai mu sai mu ko da Hausa sai mu fassara, sai mu ci gaba da tafsirin ta a darasi na gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم.
Allah Maɗaukakin sarki yake cewa inna safa, lallai dutsen Safa, wal marwata, da dutsen Marwa, min sha'airillahi, yana daga cikin alamu na alamun ibadar Allah Maɗaukakin sarki, na alamun bautan Allah Maɗaukakin sarki. In aka ce sha'ar shine symbol, sign na Allah Maɗaukakin sarki. Kuma Allah ya gaya mana a cikin suratul Hajji, wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Ko duk wanda yake girmama alamu na bautan Allah Maɗaukakin sarki, in aka ce maka wannan alama ce na addinin Allah Maɗaukakin sarki, ka girmama wannan alamar. Shi yasa kaga duk inda kaga masallaci alama ne na bautan Allah.
To Allah madaukakin sarki ce lallai Safa da Marwa suna daga cikin alamu na bautar Allah madaukakin sarki. Faman hajjal baita, duk wanda ya ziyarci ɗakin Allah mai alfarma don yin aikin hajji, a tamara, ko ya ziyarci ɗakin Allah mai alfarma don yin umara, fala junaha alaihi, babu laifi a gare shi, an ya tsawafa bihi ma, ya ɗawafi, ya yi sa'ayi a tsakanin Safa da Marwa. Wa man tatawwa'a khairan fa inna Allah shakirun alim. Duk wanda yayi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa sannan ya ƙara ya taɗawu'i bayan ya sauke na wajibi, Allah maɗaukakin sarki ce fa inna Allah shakirun alim. Allah maɗaukakin sarki mai godiya ne, kuma Allah maɗaukakin sarki masani ne. Duk da lokaci ya kusa, dalili akwai sababu nuzul na wannan aya, akwai dalilin sauka na wannan aya ɗin, domin dutsen Safa da dutsen Marwa wasu duwatsu ne guda biyu wanda mahaifiyar Annabi Ismail, lokacin da guzurinsu ya ƙare, kamar yadda tarihi ya nuna, takan hau wannan dutsen. A wani ruwayan kuma takan hau ta duba akwai wani wanda zai iya zuwa ya cutar da su. Takan je ta hau dutsen Safa, sai ta sako ta koma ta hau dutsen Marwa, ta leƙa ta ga akwai wani wanda yake kusa wanda zai cutar da su. Wasu kuma suka ce akwai wasu wanda za su iya taimakon su. To takan yi haka, takan yi haka har sau bakwai. Shi yasa sai addu'an Annabi Ibrahim ya tabbata. Ai kaga a baya ya ce wa arina manasikana. Lokacin da shi da Annabi Ismail suka gama ginin Ka'aba din, suka koma baya suka tsaya suna addu'a. Daga cikin addu'o'in da Annabi Ibrahim ya yi, ya Allah, ka sanar da mu yanda za mu yi aikin hajji. Kaga wannan ya shafi irin tambayan da muka amsa a farkon karatu, cewa mutum baya yin gaban kanshi a ibada. Wani baya ce maka kai ibada kai in ba ta tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Kaga Annabi Ibrahim sai ce wa arina manasikana, ya Allah, ka koyar da mu, ka nuna mana yadda za mu yi aiki mu bauta maka a wannan ɗaki naka mai albarka. To a da wasu gumaka ne akan, akwai gunki akan Safa, akwai akan Marwa, wanda zamanin jahiliya sukan je wurin tun zamanin kafin zuwan musulunci. Dama a zamanin jahiliya ana aikin hajji ai. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya gaya mana wa ma kana salatuhum indal baiti illa muka'an wa tasdiya. Amma su a lokacin aikin hajjin su sai dai tafi ne kawai da fito, shine aikin hajjin su. Ana tafiya tsirara ana zagaye ɗakin Ka'aba. Wai kayan da suka sa ma ba su yadda da shi ba, akwai najasa. To don haka sai su cire kayan su tsirara suna zagaye ɗakin Ka'aba. To shi dutsen Safa ana kiran shi Jabalu Abi Qubais, Jabalu Abi Qubais haka ake kiran dutsen Safa. Shi kuma dutsen Marwa ana kiran shi Jabalu Quqai'an, shi ake haka ake kiran shi, ko Aiqan ko ana kiran shi haka. To dukkan su kuma suna ta gabashin Makka ne daga ainihin Ka'aba, ko gabashin Ka'aba kai, ba gabashin Makka ba, afwan, gabashin Ka'aba suke wa'annan duwatsun guda biyu. To sai Allah madaukakin sarki da musulmai suka zo zaki aikin hajji, sai Allah madaukakin sarki sai suna jin tsoron, a'a, to ai da akwai gumaka a kai, to yanzu kuma ya za a yi mushrikai su gan mu ma muna yin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa? To shine sai Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan aya mai albarka, kamar yadda za mu ji insha Allah in Allah ya kai mu darasi mai zuwa. Muna roƙon abin da muka karanta daidai Allah madaukakin sarki ya ba mu ladan, wanda muka yi kuskure Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya karɓa mana ibadunmu, ya shiryar da mu zuwa ga hanya madaidaiciya. Ya Allah, muna roƙonka ba dan halin mu ba, ya Allah, kai ne hayyul qayyum. Ya Allah, ka yaye mana wannan cuta da muke fama da ita, wanda suka kamu da ita ya Allah madaukakin sarki ka ba su lafiya. Kai ne mai warkarwa, babu mai warkarwa sai kai, waraka daga gare ka take ya Allah madaukakin sarki. Sannan ya Allah, duk wani mai buƙata na alkhairi Allah ka biya mushi bukatun shi na alkhairi. Allah madaukakin sarki ya sanya mu cikin wa'inda yake magafara, yake yantawa daga wuta zuwa aljanna, kuma yake musu rahama a cikin wannan wata din. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Fa subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر.
أشهد